Farfesa Kabiru Bello Dungurawa, malami a tsangayar ilimi ta Jami'ar Bayero da ke Kano. Alhamdulillah, alhamdulillah, ga duk wanda ya san mecece jami'a kuma ya samu kansa a matsayin malami a wannan jami'a, to babban burinsa a kodayaushe shine cewar ya zama gangaren, ya kai magariyar tukewa. Kamar a soja ne a ce yau ka zama general ko ka zama field marshal ko whatever. To a tsari kuma na ilimi a koyarwa a jami'a, duk wanda ya zo, ko da ka fara ne a matsayin mai graduate assistant ko assistant lecturer, to kullum burinka shine cewar ya za ka kai ga wannan mataki na zama shehin malami. To alhamdulillah, ba abin da za mu ce da Allah Subhanahu wataala sai mu ƙara gode masa da muna raye, kuma za mu iya cewa da ɗan ƙarancin shekarunmu har Allah Subhanahu wataala ya nufe mu da kawowa wannan matsayi. Sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Su kuma iyaye su ma mu gode musu, domin duk abin da muka zama su ne sila.
To za mu so mu ji irin ƙalubale da aka sha kafin a kawo wannan matsayi.
To a rayuwa gaba ɗayanta cike take da ƙalubale. Allah Subhanahu wataala da ya halicce mu ya ce zai jarraba mu ta iri wurare daban-daban. Zan iya tunawa kamar ni farko na fara karantarwa ne, aiki na karantarwa kusan shekara 34 kenan. Wanda na san idan da misali a ce a nan ɓangaren koyarwa a firamare nake, da bai wuce min wata 2 ba in yi ritaya. To Allah cikin ikonsa, bayan da muka kammala sakandare, tun da dama makarantar horon malamai ne, na fara aiki da LEA ɗina a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, kuma na tafi na je na ƙara karatuna na matsayin NCE. Daga nan kuma sai na koma na canza tsari, na koma zuwa karantarwa a secondary school. A koyaushe nakan yi tambihi da cewar na samu kaina ne da komawa koyarwa a sakandare ba wai don na raina matsayin koyarwa a firamare ba, a'a. Kowanne ana ɗora ƙwarya a kan gurbinta. Da na je na sami NCE ɗina na dawo, abin da na karanta, na karanci Hausa Islamic Studies. Da na dawo zan karantar, na koma na reporting, sai aka bani in koyar da lissafi. Na sami shugaban makarantar da na ce, "Malam, ga abin da na je ɓangaren na karanta. Ina ganin mafi dacewa kamata ya bani in koyar da abin da yake da alaƙa da abin da na je na NCE a kai." Sai ce, "A ba, ai ba wani abu ba ne, koyarwa lissafi ne nan firamare ba." Sai ce da shi, "A'a, ni gaskiya ba zan so haka ba. Saboda ina ganin ita koyarwa kana yin ta ne based on abin da kake da mastery na subject matter ɗin nan. Ni kuma lissafi ɗin nan ba ɓangare na ba ne." So muka dai dragging da shi, na ce da shi, "Ka san Allah, zan iya barin fa koyarwar nan." Kamar wasa, kamar wasa, ko da sai tafi Civil Service Commission, na je na sayi form na joining the Ministry of Education. That was in 1996, 1996. To Allah cikin ikonsa muna koyarwa a secondary ɗin, aka tafi aka je aka koma kuma digiri a ita wannan jami'a ta Bayero, aka kammala shi, aka sake juyawa bayan bautar ƙasa a shekara ta 2003, aka koma kuma ƙaro karatu digiri na biyu. To kowanne yanayi, kamar yadda na gaya maka, rayuwa cike take da ƙalubale. A dukkan kowane ƙalubale, a kowane level ka samu kanka, to akwai ƙalubale, challenges. Amma idan ka daure da ƙalubalen nan ka dage to sai ka ga cewar alhamdulillah, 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 sai ka ga ka kai ka cimma burin rayuwarka da ke buƙata. A dukkan waɗannan matakai, da koyarwa a firamare, da koyarwa a sakandare, da ita kanta jami'a kuma, wanda yau kusan shekara goma sha, mun shigo mata shekara 19 da koyarwa ita wannan jami'a. Kowanne za ka ga da irin ƙalubalensa daban-daban. Amma alhamdulillah, duk da ƙalubalen, determination wanda ake kira self determination da Turanci, to sai ka ga cewar ƙalubalen nan sun zo sun zama tarihi. Kuma kamar yadda yanzu muke wannan interview da kai, duk waɗannan ƙalubale idan da an dakata tasu, to da kila ba a samu kai a wannan matsayi ba. Alhamdulillah.
Mun samu labarin cewar a fannin jagoranci da shawarwari ka zama farfesa, shehin malami. Shi wannan fanni, me mahimmancinsa ne a wurin al'umma?
To alhamdulillah, tun ranar da aka haife mu, idan muka koma ta ɓangaren addini, halitta Annabi Adam, abu na farko da aka yi shine guidance, cewar an hane shi da kare kaza, kare kaza, kare kaza. To idan ka dubi rayuwar mu gaba ɗaya, hani ne da kuma umarni, ka aikata abu mai kyau ko kuma ka guji aikata akasin haka. A duk rayuwar mu gaba ɗaya, wannan ɓangare namu, za mu ce kamar yadda rayuwa take da ɓangare akalla guda huɗu. Akwai ɓangaren da zaka tashi yau, kila so kake yayin da ka haifi yaro ka fara tarbiyyantar da shi, ya isa ka shigar da shi makaranta, to zaka shigar da shi makaranta.
Be it ko pre-nursery ko kindergarten ko ma dai menene, to ya fara da wannan kalubale. Yayin da ya samu kansa a wannan bangare, to akwai abubuwa wanda za su zama kalubale gare shi. To wannan bangare namu zai iya addressing, ya bada shawarwari domin me? Domin a tabbatar da cewar transition ɗinsa, wato baro gida da ya yi, tunda akwai abin da ake kira a psychology attachment, baro iyayensa, ya zo ya samu kansa a wata sabuwar rayuwa. Idan muka koma kuma from the sociological point of view, akwai socialization. Da kila iyaye ga irin tarbiyyar da suka fara ɗaura yaran su, to yanzu kuma ya komo hannun malamai a makaranta. To kaga yaron nan, based on background din shi da ya taso da shi, sannan kuma da samun kansa a sabon wuri, to yana tare da kalubale. Wannan bangare namu zai iya taimakawa domin ya kasance an yi cementing din wannan transition din ya zama smooth, ta yadda zuwansa makaranta zai fa'idantar kuma sannan ya samu biyan burinsa. Yayin da ka gama karatu, za ka koma kuma tunanin cewa to yau na gama jami'a, na yi masters, na yi waye, na yi waye, amma kila ban da aikin yi. Ba aikin yin nan ba wai ya danganta ba ne saboda cewa wai ba ka da kwalin da ake bukata. Yawancin kurakurai da masu neman aiki suke yi shine cewa na farko dai, tun daga abin da ake kira resume, wato CV, gundin bayanai akan abubuwan da suke na rayuwarsu a takaice, ko kuma shi ita takardar ta neman rubuta da ake yi ta neman aiki, wato application, ko kuma based on advertisement information da aka bayar. Kila za a ce wannan aiki ana buƙatar wanda suke da shekara kaza, suke da shekara kaza. To kila kai kuma ka wuce wannan shekarar. Ko ana buƙatar masu experience kaza da kaza, kila after degree ɗinka ya kasance akalla ka yi shekara kaza. To wasu sai su ɗauka cewa waɗannan abubuwan duk ba su da muhimmanci, so long ina da takardar nan, to let me just apply. Sai a ignore din waɗannan requirement da aka bayar. To sai ga cewa daga ƙarshe an zo an yi selecting, an yi shortlisting din wanda za a kira interview. Sai ga kila kai kana da first class, amma ba a neme ka ba, an nemi kila mai second class lower. Based on what? Ka ƙi ka kiyaye da dokoki da sharuɗa da aka ce duk wanda zai apply din for wannan aiki ga su. To wannan bangare namu shi ma yana da irin rawar da zai taka. Wanda zaka ga cewa kana da kwalin aiki ba shine matsalar ka ba, amma ka fara tunanin cewar yaya yanayin zamantakewa zai kasance maka, musamman idan aka zo bangaren auratayya. Wa zan aura? Wacce ta dace da ni? Da me da me ya kamata wacce zan aura ta kasance tana da su, wanda suka yi daidai da tsari da kuma yanayin rayuwata? To shi ma wannan shi ake kira personal social aspect na wannan bangare namu da yake ba da gudunmuwa. Bayan kai aure kuma, za ga ita kanta rayuwar, kila zamantakewar yau da kullum, kamar yadda Bahaushe yake cewa zo mu zauna ne zo mu bata. To ita matar nan, ko da misali kana cewa da ita honey, tana cewa da kai moon, sweetheart, whatever, yau da kullum ta fi wasa. Yayin da ya kasance zamantakewar auren nan, shekaru 2 na farkon aure su muke kira honeymoon. Za ka yi ta yi lafiya lau, a cinye gara, ba ka ganin laifinta, ba ta ganin laifinka. To yayin da ya kasance kuma an wuce wannan, an shiga mataki na biyu wanda ake kira da hot, red hot. Shi kuma wannan red hot yana da kalubalensa, wanda idan ba a kiyaye ba, to ƙarshen ta daga nan ne zaka ce kama gaban ki yar kaza kaza. To duk waɗannan su ma suna daga cikin irin bangarori da muke ba da gudunmuwa. A shi yasa ma duk wanda ya zo karatun digiri ɗinmu na biyu, za ga cewa muna tura shi ya je abin da ake kira sanin makama, wato practical. Muna tura su wurare daban-daban su je su interacting directly da clients su, ta yadda za su ga cewa abin da ake koya masa a aji, yaya za su yi applying din shi practically. To bangaren rayuwa gaba ɗaya muna da gudunmuwa da za mu bayar, tun daga kan auratayya, saki, tarbiyyar yara. Kila kana aiki, ka gama shekarun aikin ka shekara 35, nawa ka yi ritaya, to akwai retirement counseling da za a iya baka. Akwai shi kansa na bangaren rehabilitation, ya za ka yi kila irin yan kwaya kamar Reformatory Kiru din nan. Duk irin muna da rawa da za mu iya takawa a wurin domin mu tabbatar cewa an taimaki al'umma, rayuwarsu ta inganta, sun zama mutane na gari kuma wanda za su amfani kansu, ba wai iya kansu ba, har su amfana da al'umma gaba ɗaya.
A ɗalibai ko wanda yake so, yake sha'awar ya zo ya karanta shi wannan guidance and counseling, waɗanne shawarwari za ka bashi wanda za ka ja ra'ayinsa ya zo ya yi wannan karatu?
Na. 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 To alhamdulillahi, kamar ni kullum ina gode Allah da subhanahu wataala da ya yi ni a bangaren malamin makaranta. Duba da sanin mahimmancin wannan bangare ne shi ya sa ma a mataki na share fage, wato postgraduate diploma, Sai muka ga cewar ya kamata a kawo postgraduate diploma a shi wannan bangare na, wato postgraduate diploma in guidance and counseling. Muna da postgraduate diploma in education, general education. Dalili shine cewar akwai wanda da dama zaka ga cewar kila ba bangaren education suka yi ba, kuma suna son su zo su yi wannan bangare namu. To waɗannan su postgraduate diploma suna ba da dama, kamar wani mataki ne na remedying din deficiency din da mutum yake da shi, cewa tunda ba wannan bangare nake da na karanta ba, na bangaren ilimi, ya zan yi magance in zama na san akalla ina da wata masaniya ta bangaren ilimi ko kuma ita bangaren jagoranci da ɗora mutane bisa turba da ta dace da su. Wanda da kayi wannan semester 2 ne, shekara ɗaya, sai ka applying. In dai har Allah ya sa ka sami darajar da ake bukata, to za a baka direct ka zo kai masters. Kuma wanda na san akalla da dama muna da ɗalibai da dama wanda na san a zuwa yanzu, tun daga lokacin babanmu, kakan kakanmu, Professor Abdulrashid Garba, shi ya yaye mu har muka samu kanmu akan wannan bangare. A yanzu a jihar Kano kaɗai na san muna da mambobi akalla akalla kusan sama da 300, wanda ko ni kaina na san na yaye ɗalibai a matakin digiri na biyu kusan mutum 80 wanda suka karanci wannan bangare, banda kuma wanda yanzu suna nan suna yi, ana rubutu, ba su kai ga gacin da za a ce yau sun kammala wannan masters ɗin nasu ba.
To menene saƙonka na ƙarshe?
To alhamdulillahi, saƙona na ƙarshe shine cewar farko dai dole mu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, da ya yi mu a raye har muka kawo wannan level na cewar yau mun kai matakin na ƙarshe da za a ce professor a jami'a. Iyayenmu kuma muna ƙara gode musu. Yaranmu kuma ina kira a gare su da cewar su sani cewar duk abin da kake so ka zama a rayuwa, to idan ya kasance kana da ilimi, ba wai kuɗi, kuɗi aikin banza ne. Akwai abubuwan da dama kuɗi ba za su yi maka ba, kuɗi ba za su yi maka certificate ɗinka ba, ko ɗan wane ne kai, amma sai ka je ka karanta. Kuma ka kasance karatun da za ka yi, ka yi shi ne dan kana da sha'awa, kuma kana son kai impacting ɗin rayuwar kanka da kuma rayuwar al'ummar da ke tare da ita. Wannan shine babban sakona kuma da godiyata ga Allah mahalicci da kuma su iyayenmu, mahaifiya da kuma ta riga mu gidan gaskiya. Na so a ce ta kawo wannan ta gani cewar ga ɗan da ta haifa, to Allah subhanahu wataala bai nufa ba. Ina addu'a Allah subhanahu wataala ya jaddada rahama a gare ta, ya sa kuma aljanna ita ce makomanta. Na gode.